Hello, salamu alaikum, barkanku da asuba. Sunana Munirat Abdulsalam. Ina son yi magana akan rigiman da ake yi tsakanin Amal, Amina Amal da Hadiza Gabon da Jaruma. Dukkansu uku ina son su. Dukkansu uku suna da gaskiya a cikin abubuwan da yake faruwa. Wato ni ban yi niyya in sa bakina ba, don faɗa ne na masu kuɗi. Ni talaka ne a nan, so wanda abin da na faɗa in yayi mishi zafi, don Allah don Annabi ya yi haƙuri. Amma ni ga nawa personal opinion ɗin akan duka abin da yake faruwa. Ni na taɓa marin kanwata saboda ta zo za ta man sharri, wallahi har ta faɗi ta suma. Na taɓa dalla mata mari, wallahi tallahi har ta faɗi a lokaci ɗaya saboda bakin cikin abin da ta mun. Wato akwai wani abu guda ɗaya ne da nake so ku gane. Hadiza Gabon ta ɗauki wannan yarinyar Amina Amal nan kamar kanwarta ne. Ta ɗauke ta kamar uwarsu ɗaya ubansu ɗaya ne. And then kuma tana ga kamar tana da right a kanta. Kar ku ce wai ko ni ina supporting na domestic violence. Ba na supporting na wani ya ɗaga hannu ya duki wani. But sometimes in ka ɗauki mutum kamar ƙaninka ne, kana ga kamar kana da right a kan shi, za ka iya ka yi. You can do and undo. Kuskurenta guda ɗaya, ta ɗauki kyamara tana wannan viewing na duka abin da yake faruwa, which makes it very, very wrong to do. A fannin ta kenan. At some point a rayuwa, ƙannena, ni karan kaina I was wannan Amina Amal. A wancan lokacin ɗin akwai abin da ake kira youthful exuberant. Sannan shi codeine ɗin nan da ake ce Amina Amal tana sha, na sha codeine, na san sharrin shi. Yana iya sa ka ka faɗi abun da is out of context a kan mutum. Jaruma, inda kika shigo shine ke ba kya supporting domestic violence, you feel an yi violating right na yarinyar nan. Amma da aka yi violating rights ɗinki, ke karan kanki, da aka shiga hakkinki, aka takura miki, ba haƙuri kika yi ba? Da kika yi haƙuri bai zo duka ya wuce ba? Duka ya zo ya wuce. Ni wannan in zan faɗi abubuwan da na shiga ciki kwanan nan, kwana biyun nan, wallahi, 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 ni karan kaina ban san ina ne nake samun strength da har nake iya wai ina tsaye akan ƙafafuwana ba. Shi midiyan nan yana ban tsoro saboda they can destroy somebody. Ke Amina, akwai wani abu guda ɗaya da court case wanda baki sani ba. Za ki iya kina shooting film a Zamfara, kina da court case, wallahi you will appear a court. Wannan abun sai ɗauke ku shekara da shekaru kuna yi. So at the end of the day ma za a yi settling outside court ne, abun da ni na sani kenan. So why is it that dukanku ba za ku yi haƙuri ba? Ke Hadiza Gabon, ki ci girmanki, kamar da kika nuna min ke mutumiyar arziki ne. To ki ɗauki haƙuri ki damƙa ma ranki. Jaruma, ke ma a matsayinki na babba, kina ga an ci zarafin yarinya, ki yi haƙuri. Ke kuma Amina Amal, I understand with you. I understand your pain. I understand where you came from. I understand where you're coming from. You feel violated. To amma ki ɗauka Hadiza Gabon a matsayin yayarki. In yayarki ce ta yi miki haka, za ki tattaro mata lauyoyi ko ku shiga kotu ne? A'a. Sai dai wani babba a gidanku ya zaunar da ku dukkanku ya yi muku faɗa. So shine abun da nake so, shine yadda nake so ki ɗauki wannan abun ɗin. Kowa ya yi haƙuri ya mai da wukan ɗin. Dukkanmu matan arewa ne, dukkanmu muna arewa ne, kuma dukkanmu musulmai ne. Ni ba ruwana fa a cikin maganan ɗin, ba wai ko ya shafe ni ba ne ko wani abu makamancin haka, amma shawara ne na bayar.
Dan Allah dan Annabi kowa ya yi haƙuri. Jaruma mutumiyar kirki ne, tana nan tana managing business ɗinta. Hadiza Gabon mutumiyar kirki ce. Based on yadda na yi understanding ɗinta, and ke Amal, ni ban san ki ba personally, but I think youthful exuberant yana ɗan damun ki kaɗan. Tsakanin ku kuma sanin gaibu sai lillahi, ba wanda yake wurin, ba wanda ya san waye waye waye. So kar mutum ya yi shaidan zur. In kuka sai kuka ce za ku yi ta faɗa tsakanin wannan da wannan, ana aje beef, 'yan media suna jin daɗi. Kuna hura musu fetur ne, wallahi tallahi. Suna ƙara jin daɗi ne. Kun fi ni sanin me na media. Ni sabon shiga ne a cikin abun ɗin. You may call me naive, you may call me stupid. Na san za ku zage ni ku ce to ke me naki, waye waye, amma ni kawai ni ina son peaceful resolution ne. Ya zama wannan maganan nan an yi kaman ba a yi ta ba, ta wuce, ta wuce har abada. Ni shine kawai fata na. Don Allah don Annabi dukan ku ku yi haƙuri. Kowa ya yi haƙuri. Komai na rayuwar nan in ba mu yi haƙuri ba, da yanzu gaban kotu a cike yake dam da mutane, don kullum kowa a cikin ɓatawa ɗan uwan shi rai ake zama. To don Allah don Annabi, don darajar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, na haɗa ku da Allah ku yi haƙuri. In kun ga kamar za ku iya kenan. Ni iya abin da zan iya ce kenan. Ubangijin Allah ya yi ma kowa albarka. By the way, Jaruma, Ubangijin Allah ya sauke ki lafiya. Now you need to concentrate on your health. Ki concentrating akan lafiyanki. We want you to give birth to a bouncing baby.